Nake duba ke ba kya dubawa. Yanzu idan yarinyar nan ta mutu a cikin gidan nan, yaya za mu da gawar?
Ta mace mana.
Eh?
Karkare mu kira mai wulbairo ya ɗauka, mu biya shi 15.
Ke za ki ba da?
Zan biya shi ma saboda kar ta dame mu da wari a ɗaki.
To wallahi sai dai ni dai in bar gidan nan.
Gishiri. Babban matsalar ki ta'ammali da ƙwayoyi. Ƙwayoyin nan suna tasiri a ƙwaƙwalwarki, shi yasa kullum muke.
Har yaji yana santa.
Ba ta yi wanka ba?
Yanzu dai abin da za a yi, tunda an samu ta ci abinci, haka za mu ci gaba da lallaɓa ta tunda muna da cewa ba ku kauce bisa umarninki ba.
Yawwa.
Ko ba haka ba?
Haka ya fi.
Za ki duba ta ne ko in sake dubawa?
To, sake dubawa Diji.
An gama.
Allah ya sa da kin gan shi.
Shikenan.
Eh.
A bubbuga musu ƙofa kawai su fito.
Shine abin ma da ya kamata kenan.
Buga ƙofar.
Su waye haka? Fasa ƙofa.
Ha? Wannan wani irin buga ƙofa ne na hauka haka? Wani mahaukaci ne kuma? Ina zuwa. Ba kai ne saurayin Khairiyat ba? Kai ne Sadiq ko?
Ni ne. Kuma me?
To ai wannan maganar ba magana ce za mu zo nan mu tsaya muna hayaniya ba. Magana ce za ku zo mu shiga falo mu zauna sai mu tattauna mu ji me ya kawo ku.
Alhaji, babu inda za mu shiga a nan za a yi ta ƙare. Babu wani wuri da za mu je a yi magana yanzu, dole ne a fito da ita a nan wurin a sallame mu.
Ke? Saboda ba ku da kunya, ba ku da mutunci shine kuka biyo ni har cikin gidana? To yau za ku ga ƙaryar rashin mutunci. Ina ita ɗaya mara kunyar.
Wai kina nufin Kairiyat? To wallahi Allah bari ki ji, wallahi babu gudu babu ja da ba. Yau kusan kwana 3 kenan muna neman ta, wallahi ba mu ganta ba. Saboda haka kawai malama a samu kawai a fito mana da ita.
Ina ruwana da batanta, ku tafi can ku je ku neme ta. Har batan karo ma har wani abu ne da za a ringa wani magana a kan shi.
Karuwa?
Gyara maganar ki Hajiya, haba.
Hajiya, kin ga ya kamata ki riƙa sanin irin lafin za ki riƙa yi akan yarinyar nan. Na gaya miki ki daina irin wannan maganin akan ta. Ranki zai ɓaci ba.
Alhaji, yau kwana 3 kenan da wannan matar ta je makaranta, ta ce za ta yi magana da Kairiyat, kuma ta ce za ta yi maganinta. To wallahi a fito mana da Kairiyat. Idan ba haka ba wallahi police station za mu kai ku.
Ƙara? Ai ba police station za ku kai ba, barikin sojoji za ku kai ƙara. Ina nan ina jiran ku.
Ke me kai ki makaranta wajenta har ke je ki ɗinta?
Ni fa ba abin da ne mata. Zuwa nai mata gargaɗi. Ban yi mata komai ba kuma ban sa a yi mata ba.
Hajiya, babu wata basaja. Kin gane ko? Daman kin faɗa sai kin ga bayan yarinyar nan. To don haka a yau ɗin nan ba sai gobe ba sai kin fito da ita, domin yau kwana 3 gida da waje mun neme ta mun rasa. Da haka dole ki fito mana ita, ba wani magana basaja. Ko ba haka ba ne?
Kawai a fito mana da ita, magana kenan ehe.
Okay, please. Ya isa. Wannan ai abu ne mai sauƙi. Hajiya, ki riga kin yi implicating ɗin kanki a cikin wannan. Hajiya, ina ganin mutuncinki. Amma tunda magana ce ta muna son mu gyaro wannan matsalar, Hajiya, ina Kariya take?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba ofisa, har da kai? Kamar yadda na gaya muku ne, da kawai gargaɗi na je ne mata, daga nan ban sake sanin me take ciki ba. Ku tafi can ku je ku neme ta, me haɗa ni da ita? Me zan mata?
Dan Allah dan Annabi Hajiya, to ki gaya mana inda Kairiyat take. Mun miki alƙawarin daga wannan karan ba za ta ƙara kula mijinki ba, dan Allah ki gaya mana inda take Hajiya.
To shikenan. Detective, wannan wani aikin ne ya ƙara samun ka. To Allah, duk hanyar da za a yi, a yi yanda za a yi a fito min da ƴata. Ko nawa ne zan baka? Domin kaga ka wannan ne Khairiyat, yanda nake ƙaunarta ko mahaifinta baya ƙaunarta haka. Da Allah ku kuma ku yi haƙuri.
Shikenan, kar ku damu. Insha Allah duk yanda za mu yi ƙoƙari mu ga an nemo ta. Amma abin da nake so ku sani shine duk wanda aka samu shi da hannunsa, ko mace ko namiji, ba zai ji da daɗi ba. Wannan shine.
Ai ban baki labari ba.
Sai kin faɗa. Ti baby. Ya aka yi? Wai yarinyar nan ta tashi ta ci abinci kuwa?
Hajiya, wallahi bata ci abinci ba.
Bata ci ba?
Hajiya, ni fa wallahi na fara jin tsoro fa kar wani abu ya sami yarinyar nan fa. Mutum kwana 2 bai ci abinci ba. Da matsala.
Ke da Allah ki rabu da ita, kada Allah ya sa ta ce. Mu za ta nuna da Allah ki rabu da ita. Mu za ta nuna wa taurin kai, in ma bata ci dan komai ba ta ci dan cikinta. Da Allah ku rabu da ita.
A'a, kin ga Gishiri. Ba haka ake ba. Idan larura ta samu mutum, dama ai sauƙi sai a hankali. Ko ba haka ba?
Sinayi, tashi dan Allah ka je kai mata barazana.
Hajiya.
Ka ce yau Alhaji Barau zai zo. Ta tashi ta yi wanka ta yi kwalliya ko ta saki jikinta. Amma idan ta ƙi, ka sama min ita sama sama za ka sama ta, amma ba inda fa yanda wani zai gane ba.
Wannan karki damu Hajiya. Ni kin san yanda nake ai. Kallon mutum ne da idanuwa na sai yara zan yi fitsari. Ko ba ka ba, ba na saurarawa kuma ba zan saurara mata ba matuƙar ba za ta bi umarni ba. Wannan karki damu da komai.
Kuma dama abin da kake so kenan, jiran da kake kenan, Umma ta gaida Aisha.
To ai ni na aike shi. Menene haka ne kishi? Ke me yasa kike yin haka ne Gishiri dan Allah?
Allah rabu da wa'annan. Allah raka ta taki gona.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haka
Me faru?
Yarinyar nan ba ta motsa. Numfashinta ɗaukewa yake sama-sama. Daga dukkan alamu ta suma ma in ba a isa ba.
Banda suman da ta dinga yi da safe, da safe ma fa suman ta uku a gidan nan.
Dan me baki sanar da mu halin da take ciki ba?
Dan Allah, ɗauki waya. Dan Allah ki buga. Buga idan baya komai ya zo ya duba yarinyar nan.
Na take
Idan kuma yana wani abu A'a.
Nemo number mana. Dan Allah.
Su bi tsau. A kashe?
Kin ga Hajiya. Hajiya, kin san me? Kan mu jira wani dakta, mu ɗau yarinyar nan mu kai ta asibiti, kar ta mace mana a wajen nan. Kun ga, ku zo mu ɗauke ta. Ina take?
Salamu alaikum. Eh. Baraka. Wani asibitin? To shikenan. Ga mu nan zuwa. Ga mu nan zuwa yanzu insha Allah. Hello, Alhaji. Ka zo gida maza yanzu yanzu mu tafi asibiti. An ce an ga Baraka tana nan a asibiti. Eh, i sauri dan Allah Alhaji ka zo mu tafi.
Salamu alaikum.
Sani, ina ɗakin yake, ina take?
Tana sama.
Nan sama, to mu je Alhaji mu tafi.
Hajiya, haba. Komai gunsa ake a hankali cikin nutsuwa ba.
To na bi shi a hankali.
Gaggawa ta shedanci.
Mu je, mu je.
Mu je Alhaji.
Ina kike ne Kairiya, ban ganki ba. Da safe da rana tunaninki na sakan gaba.
Ga tana Alhaji.
Ke ina zaki?
Kin ga gudowa ne daga gidan mijina. Ya sake ni ne kuma yana so ya ƙwace yarinyar ni, kuma in ya ƙwace ta ba zan iya rayuwa ba ita ba. Sai sa nake so gudu.
Kin ga ki gaya min gaskiya ko in tara miki jama'a yanzu.
Dan Allah dan Annabi kar ki tara min jama'a. Kar ki tara min jama'a. Daga gidan mijina nake, ya sake ni ne shine yake so ya bi ni ya ƙwace min yarinyar nan. Kuma in ya ƙwace ta ba zan iya rayuwa ba ita ba.
To yanzu ina zaki?
Ni ma ban san inda zan tafi ba. Gani ne zai biyo ni ya ƙwace min yarinyar, kuma ni ba zan iya rayuwa ba yarinyar ba. Ban san inda zan tafi ba wallahi.
Allah sarki. Baiwa Allah, zan taimaka miki. Kin yadda? Za ki bi ni mu tafi? Ni ma na san ciwon 'ya'ya. Haka ni ma mijina da ya sake ni, ya karɓe 'ya'yan, ya bar shi a gurinsu. Yanzu suna can a gurinsa. Za ki biyo ni mu tafi gidanmu?
Shikenan, mu je. Anti, ki ga yadda kayan nan suka min kyau? Kin ga kin bani suna ji daɗin haka.
Gaskiya ne. To dama ke ma an ban da abinki, yaya za a yi a ce ki baro gidan mijinki ba ki ɗauko kayan da za ki sa a jikinki ba, ke dai kawai sai kika ɗauko 'yarki ke kamo hanya kika yi tahowarki? Kin taɓa ganin inda aka yi haka?
Ai anti, baki sani ba. Tun da na taho, tun jiya, in ba yanzu da na ga gari ya waye ba. Ban taɓa tunanin kamar gani nake kamar zai biyo ne zo ya ƙwace yarinyar nan. Yaushe zan tsaye tattara kaya?
Ya ma za ya san gidan nan? Ta yaya zai yi san gidan nan? Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Kin ji? Ha? Waya sunan wannan yarinya?
Sunanta Kaira.
Kairiya?
Eh, Kairiya sunanta, Kairiya.
Kawo ta. Kawo ta mana.
To.
Kin ga, ki bani ita. Ba komai. Kin ga waɗannan yaran duk abokan wasan ki. Sunan ki Bilkis. Ki je ki ga ƴan uwanki. Me za ki je ki yi a gida saboda Allah?
Ni ina so in je in gansu ne, ban taɓa ganin su ba.
Kairat kenan. Yanzu idan kika je gida, kin ga makarantar ki ta riga an katse miki ita kenan. Kuma dole ne za a ci za a samu miki mijin da za a yi miki aure. Kuma na tabbatar da cewa mijin nan ba lallai ki ce kina son shi ba, auren dole za a yi miki. Kin gani? To gwara ki zaman ki a nan. Kin gani? Ki gama karatunki, ki samu mijin da kike so, ki aura, ke ma mu yi biki a nan mu sha shagali. Amma yaushe za ki je ke wannan garin naku, da wa za ki shagalin biki? Ko Kairat? Kin haƙura ko? Yawwa Kairiya. Yayi. Kin ga zai makaranta gida mai yanzu ajin ƙarshe kike, ko ba haka ba? Kin ga kina gama kawai kina zaune, muna ɗan zaune, muna zaune, ki samu mijinki wanda kike so, mu sha shagalin biki ne na san irin abin da zan miki. Kin ji Kairiya ta?
Akwai abinci.
Yana nan a kicin, je ki ɗauka. Kairat! Sannu. Ai muna nan da ni da ke muna zaune a nan. Ba inda zaki wani waki je gida, je gidan wa? Ba inda zaki.
Mama,
Na'am, Sobi.
Alhaji Manga fa ya ce shi Kairiya yake so.
Kairiya?
Domin na mai magana akan 'yan matan gidan ya nuna shi ba wanda yake so sai Kairiya.
Haba Sobi. Kairiya yaushe ta isa zance? Ina laifi ma ya ce gishiri yake so.
To ya ce shi da gaskiya ba wanda yake so sai ita. Dan ya ce in har kin amince zaki ba shi ita, to gidanki na nan ma zai iya canja miki shi.
Zai iya canza mu. Kai. Sai dai ne shawarar dai tukunna. Kin gane? In yi shawarar ba matsala. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa.
Umma, ki daina tada hankalinki haka mana. Ki ma ta garin yaya kika ɓata mata da kuɗi mai yawa haka?
Kairiya, kin san me nake so in gaya miki? Ki tashi ki je ɗakin ku, ki yi maza ki tattara kayanki. Kar ki bari kowa ya san tattara kaya kike yi. Mu gudu mu bar gidan nan, zama bai same mu ba.
In tattara kayana. To idan muka bar nan ina za mu je, Umma?
Ke dai ki tashi ki je mana. Ni ma yanzu tashi zan yi in je gidan ƙawata in karɓi kuɗi na. Ki je ki tattara, ki kiyaye kar a ganki.
Na samu ci.
Mama.
Ti baby.
Mama, kin san me?
Lafiya kika shigo mun?
Yanzu nan na ji Barka tana ce ma Kairiya su tattara kayan su su gudu su bar gari.
Kairiya?
Kwarai da gaske.
Baraka za ta yi wannan rashin mutuncin? Taɓe mu je zubawa ne.
Hajiya mama, kin yi kira mun amsa.
A zuba.
Hajiya mama.
Min ita.
Ai an gama, wannan duk mai sauƙi ne.
Yayi.
Amma kin san cewa akwai balas ɗina a wajen ki ko na wancan aikin da ne miki?
A zuba, kana da rashin haƙuri.
To ai gaskiya ne, sallah ma ai dan lada ake yin ta. Can karan ai ba haka muka yi da ke ba, amma kin ga ni haƙurin ne.
Kwantar da hankalinka, barin baka.
Yanzu za ta fita ne ko ta fita ne ko za ta fita?
Za ta fita, ka zauna, ina son ka zauna ka dinga fakwanta, kana ganin ta ta fito. Daman ka carab ka riƙe ta, ka kulle min ita har sai na tafi sannan ka buɗe ta.
Shikenan. Kin gama komai. Ba abin da kika ce shi za a yi.
Na gode.
Ai ba wani mama.
A zuba. A zuba. Dole ne a zuba, aikinka ne.
Yes. Mama. Hello mama.
A zuba. Eh?
An gama.
To shi kenan. Ba komai. Ba komai, ba komai. Na gode. Kairat.
Na?
To kin ji wai ta hau mota ta tafi.
Wa?
Ta shiga motar barka.
Baraka. Mama na? Ta tafi kuma. Ta tafi ta banni?
Sai ki ɗauki kayanta ki kai ɗaki ki je ki mayar mata, ko ba haka ba? Ai ba komai. Me na kuka? To me na kuka? Eh, Kairat, Kairat. Kai, ai dole ai roshin. Ya, Ruki. Ina son ki je ki samu Alhaji Umar. Yana nan a guest house ɗin shi, kin gane ko? Ki je ki same shi kuma, amma abin da nake so in gaya miki, kar ki tsaya ki wani lakwalako, akwai kuɗi a gurinsa. Kin gane?
Gaskiya ne. Dama kin san komai na ya ƙare.
Ai ke kawai cutar ki ta warke.
Haka za a yi.
Kin ji ko? Ke dai kin san dai abin da zaki, ko ba haka ba? Yau. T baby. Ki haƙuri, kin gane? Ke ma zan samu wanda zai dinga kula da ke. Duk waɗansu buƙatunki in kika kawo masa, duk zai dinga miki, kin ji ko? Ki yi haƙuri, kar ki fushi.
Shikenan. Daman kin san mene? Wannan gishiri ba ko takalminta na taba mata sai kiga tana ta wani hantaranta.
Ke T baby. Ai irin wannan rayuwar, ke kin san da yadda suke samun kuɗin kuwa? Sai fa an je fa in gaya miki ana ta kwarkwasa, ana fari, ana waye, ana musu menene. To yaya za a yi ke kina zaune, ke baki je kin musu ba, ki ɗaukar musu kaya ki saka, ba za su yi miki magana ba. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, zan samo miki wanda zai baki komai da komai, kin gane ko?
Shikenan.
Yawwa, to shine ai. Yanzu kaman Alhaji Manga, yanzu ki duba fa ki gani fa.
Yanda yake wani rawar jiki, yake yaƙe wani haƙori, in gaya miki, wai shi ya ga yarinya ƙarama.
To in ban da abinki mama, ya ga ai sabon jini dole ya rawar jiki.
Kai, Zubi, ina son wannan rana wallahi.
Yawwa.
Alhaji Manga, Alhaji Manga.
Wai ake ciki?
Ya aka yi, Alhaji Manga?
Ai komai yayi.
Komai.
Ai kin gama yin komai, duk wani abu da ake buƙata ai kin yi.
Kai, Allah.
Allah kuwa.
Wallahi shi yasa wallahi in dai na samo irin yara-yara masu jini a jiki, babu wanda dama ni nake nema.
Ani dama ba na mu'amala da agwagi.
A to.
Ai na fi son yan shiloli ne.
Ba gashi nan bai gashi nan har mun samu alheri.
Dama akan wannan kika sa aka yi min haka, mama?
Kwarai da gaske. In ban yi haka ba, ta ya za a yi ki biya bashin da nake bin mahaifiyarki?
Ok. Ta haka kike so ki mayar da kuɗin da mahaifiyata ta ɓatar miki kenan.
Kwarai, Kairat. Rashin kunya zaki min?
Mama, babu sauran wata girmamawa tsakanina ni da ke, mama. Abin da nake so na sani, ki gaya min nawa ne mahaifiyata ta ɓatar miki. Abin da kuma ya rage yanzu, ki gaya min nawa ne ya rage a cika miki kuɗin ki.
800,000 nake binta, an bani 300,000, saura 500,000.
Good. Zan kawo miki 500,000 cikin gidan nan. Kada ki samu matsala.
Lalle yaro man kaza. Kairiya, ke yanzu kin yadda mahaifiyarki nake bin kuɗi? Ai ba na bin mahaifiyarki kuɗi, sai dai in yi business da ke in samu kuɗi.
Gani ina ganin fa ya kamata a saki matan nan kawai.
Kamar ya a sake ta?
To, ni ma ne abin da na gani kawai a rabu da ita kawai.
Ai ni ina ganin mu bari mama ta cika shekara ɗaya da tafiya, sai kawai mu sake ta ta ɗayi. Ko ya ka gani? San gani yanzu muka sake ta, a ina za mu rinka rage zafi?
Aba oga, ga su nan bajau a gari, ga su nan bajau a gari oga, latest one ma.
Na ji, ka je ka kwance ta, amma ka ja mata kunne, ka nuna mata duk inda take muna biye da ita, muna tare da ita, kamar yadda bata san za mu kama ta mu kawo ta nan ba. Ka gaya mata in dai muka ji wata magana a baya, to mu da ita ne. Ɗaurin da za mu yi mata sai ya fi wannan. Ka je kwance.
Baraka, ki gaya min ina yata take. Baraka, ki gaya min ina Murjanatu na. Wallahi ki gaya min ina Murjanatu na take, ba zan yarda ba. Alhaji, kai mata magana.
Dokta, dokta, dokta.
Alhaji, ka ce ta ban yata.
Muhammad Rasulullah.
Me take yi? Ya? Baraka! Baraka! Na shiga uku Alhaji, na shiga uku, ta mutu. Wayo Allah na, Murjanatu na, wayo Allah na. Alhaji ka ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta.
Wai ta Murja, yadda na haifa a cikin cikina, wai ita aka mayar min karuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah rahim, Allah mai girma, Allah ka dubi mu da idon rahama, Allah ka bayyana mana yarinyar nan.
Amin ya Allah, amin.
Wato za ki ga muna waya a asibiti, na koma gefe ina waya, muna magana ne da detective. Za su sami ita wacce ta yi jinyarta kafin ta mutu, ko za su samu wata Murja bayan ta girma.
To Allah ya sa a dace, Allah ya sa a dace.
Wa alaikum salam. Ah, Sadiq. Barka da shigowa. Ya garin? To ya akwai labari?
Alhaji, har yanzu ba labarin Kairiya. Alhaji, ina son in roƙe ka. Dan Allah ka sa wannan matar ta fito mana da Kairiya.
Kai Sadiq, ka fita daga ido na in rufe, ka ji ko? Abin da yake kaina ya fi ƙarfin kaina. Don haka kar ka ƙara yi min wata magana, idan kuma ba haka ba wallahi zan sa lakaɗa maka shegen duka. Ta.
Sadiq, ka yi haƙuri, yanzu nan daga asibiti muke. Ɗiyarmu shekara da shekaru da ta ɓata, muka samu labarin wacce ta raine ta. To amma babban abin baƙin cikin, har ta mutu yanzu a asibiti ba ta yi mana cikakken bayanin da ya kamata ba fita daga halin da muke ciki ba. Shi kuma wancan batun maganar Kairiya, wannan mun yi magana da detective, za su ci gaba da mai da hankali akan wannan abu. Ka yi haƙuri.
Subhanallah. Hai, Allah ya bayyana da ita. Alhaji, da Allah ya yi ƙoƙari akan Kairiya, saboda wallahi ba na iya bacci akan wannan al'amarin da ya faru.
Kan wannan masi fitinanniyar yarinya an ba an ɗaga min hankali. Bari ma kayan. Ƙoƙona su zan yi don ba su da wani amfani.
Yaya ne? Wannan kuma me haka? Wannan irin abu ne haka? Haba hajiya.
Yanzu da ban yi haka ba, ina ga wannan hoton, duba ka gani fa. Dubi. Ba Baraka ba ce?
Baraka ce mana wannan.
Yanzu na gani a cikin wannan kayan.
Ai waya cikin kayan kai?
Yanzu a cikin kayan kariyar na gani, ina kwaso su na ce bari in je in kona su, kawai sai na ga wannan hoton a jiki. Alhaji. Kada a ce Kairiya irmu ce.
Bari zai iya yin kama da mutum. Saboda tun ran da na fara haɗuwa da yarinyar, haka kawai na ji ta shiga raina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kairiya ita ce Murjanatu yarmu?
Ba mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine rashin sani wanda ya fi dare duhu. Yau ba rashin kunya ba. Yau ba rashin kunya ba, wani yarinya ni za ta kalla ta yi mun rashin kunya. Na ga ikon Allah, wai yarinya karama yar fifitiya yar cikin yar ciki na. Ni za ta rena wa hankali. A ku ƙyale ni tukuna, amma ta biyo ni har gida na ta mun ɗiba albarka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi wa Allah na.
Hajiya! Hajiya! Kai Sadiq! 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 Yawwa. To, wannan ko? To shi ke bar kuma dan jira ni na zo.
Kairiya, ya jikin? Kaga zazzaɓin ya sauka, jikin da sauƙi.
Kariya. Kariya. Ya jikin?
Kai, lafiya haka, me ya faru? Menene?
Ko ke ce mama? Kariya, jikin naki?
Da sauƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kin ji? Ba dai matsala jikin ko? Wa alaikum assalam.
Sannu. Ya jikin? Na ƴan uwan nata suke, dan na ga ban gansu ba.
Tunanin yara sun gudu.
Sun gudu. Ki samo min abu na ci, yunwa nake. Ai dan ma na sa miki drip ne ma shi sa ma baki ji yunwa sosai ba. Amma ya kamata a kawo mata abinci.
Ke yarinya, ni ne mahaifinta. Duk abin da take buƙata a nema a yi mata. Idan ta tashi kuma daga nan gida zan tafi da ita.
Wani gida? Ba zan je ba, Hajiya ka ta kashe ni.
Wannan hajiya da ke gani ita ce mahaifiyarki. Yau shekara kusan 20 da wani abu tun kina ƴar ƙarama muna neman ki marasa inda kike. Alo? Eh, yau Sadiq. To, ina zuwa. Ku dan jira ni ga nan, ku dan jira ni. Ina zuwa Kairat, ina zuwa. Ina zuwa da Allah, ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa fa.
Sannu. Ni fa ban gane muku ba wannan abin naku. Kin ce wa'ancan ƴan uwanki ne. Shi kuma wannan ya ce mahaifinki ne, ga wa'ancan ɗin sun gudu, shi ma gashi an kira shi a waya ya tashi ya fita. Wannan abun kwa lafiya?
Ni ma abin da yake ɗaure min kai kenan. Wai matarsa ita ce mahaifiyata. Abin da mamaki, mahaifiyata. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki samo min abu na ci, yunwa nake ji.
Murja, Murja, yo Allah, Murjanatu. Allah sarki Murja.
Ki taimake ni, ki taimake ni.
Ba abin da zan miki.
Wallahi tun ranar ba mu ƙara haɗuwa ba sai yanzu da ya zo, don Allah kar ki kashe ni.
Kwantar da hankalinki, ba abin da zan miki. Ba abin da zan miki Murjanatu. Wancan karin ma da ne miki rashin sani ne, haba gudan jini na. Sannu Murjanatu.
Ni fa suna na Kariyat.
Na sani.
Ba Murjanatu ba.
Na sani Kariyat. Asalin sunanki ne shine Murjanatu. Ya ta ce ke ni na haife ki a cikin ciki na.
Aiki?
Eh, wannan da ta ɗauke ki Baraka ba ita ce ta haife ki ba. Amma ba komai, in muka je gida duk sauran bayanin za a yi miki, kin ji? Ya ta kaina. Allah ya miki albarka. Kwantar da hankalinki, kin ji, ba wanda zai same ki. Wancan ma rashin sani ne.
Baraka tana ina yanzu?
Wannan labari ne mai tsawo. Abin da nake so da ke, ki bari idan mun je gida mun zauna za mu gaya miki duk abin da ya faru.
Gafara dai. Gafaran ku dai. Hajjaju?
Na'am. Ya mai jiki ina take kuma?
Ina magana mai jiki, mu da asirinmu ya kusan tonuwa. Ha, gudowa muka yi fa da ƙyar muka sha. Ina wannan alhajin da ya zo ya ɗauke ta ya kai ta hostel. Shi ne fa ya zo wajen fa, wai hacca yake mama, ya ɗauka ni ce ke ɗin.
Au, ya ɗauka make ce?
Shi haka ya ɗauka.
To, ganin halin da za a iya shiga tun da har ya fara kama su.
Wannan gidan kina ga ba zai zo shi ba yanda yake ji da itan nan.
Kai, wallahi daɗi na da ke baby, kina da kaifin basira. Yanzu abin da za a yi, ni dai a tunanin da nake, kun ga mu fita daga gidan nan, mu rufe ƙofa, idan bayan kwana 2 abu ya lafa ma dawo.
Kin ga magana?
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Duk wanda ya motsa a cikin ku sai na harbe shi. Waye tusa a cikin ku? Waye tusa a cikin ku?
Ni ne.
Ni ne, ni ne, ni ne.
Ƙarya kike, ni ne. Ni ne ba ke bace.
Me kika ci da zaki mun tusa?
Wallahi tun jiya nake gudawa.
Tun jiya nake gudawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai kuma fa?
Ni alale ne ya kwaɓe min a ciki.
Ka san zan zo gidan nan kuma ka je ka ci alale kai tusa?
Ya haƙuri ranka daɗe.
Hajiya.
Na?
Mun ji labarin duk abin da kike da shi a gidan nan. Kina da gwalagwalai.
Eh, akwai akwai.
Bayan gwalagwalai akwai kuɗi. To ina so karki mun gaddama.
Akwai wallahi ban yi ba akwai.
In kika yi mun gaddama zan shiga ko menene na gidan nan zan duba. Kuma zan ɗebe shi. Don haka ina umarta ki. Za ku je da shi duk abin da kika san na kuɗi ne ko gwal. Ki kwaso min su. Falke.
Yes sir.
Ku shiga da ita ɗaki.
Okay sir.
Ta ɗebo ma ko menene shi na ɗakin nan.
To tashi zan yi ko kuma yaya?
Tashi zaki ku je da shi.
To.
Hadda ni?
Eh?
Ba ki kwanta. Ke?
Eh, ai ni?
Ku je hajiya ku ɗauko mu ko menene a gidan nan.
Ni ce zan tashi?
Eh.
Ni kaɗai? To. Ta ina ne ma hanyar ma? Kai. Ah.
Ya dai hajiya ko babu ne?
Babu akwai wallahi akwai kata ijan.
Ku je a ɗauko mu.
Kana motsa sai na fasa ma kai.
Wallahi Allah akwai. Wallahi akwai. Wallahi.
Wuce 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 wuce.
Wallahi. Wallahi akwai.
Sai da ɗarka faɗa min ina nan da bindiga ana. Kina motsa sai na fasa miki kai.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ka bincika ko ina?
Ƙara koma duk abin da take ci ka ɗebo su.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ki gashi. Biyo shi.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Kana lacen tashi. Mene wani hajiya mutumin banza mutumin wofi in baki ne cai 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 ka iya shi amma kalli sun zo sun tsorata ka wani fi abin nan kalli yadda kai fitsari a jikinka.
Hajiya da suka bar mu da ranmu sai mu gode ma Allah ai.
Yo ni wayan nan ba dan ma ni Allah ya sa wa.
Wannan.
Eh?
Zan ci zai wannan ɗinki. Ina ruwanki?
Menene wannan din?
Menene?
Me haka?
Kallo hajiya.
Me?
Zawo tai.
Eh?
Ina da
Za ki taka, za ki taka.
Ji ba kai ba wallahi.
A'a.
Ai ni gaya maka ni ta maza nai wallahi.
A'a hajiya ai gwaran ta matan ne.
Haba. Yaushe ni ce nan jaruma zakakura a cikin ku? Wanda bana jin tsoro bindigar me?
Babe sannu fa, kin sha wuya.
Bar kai na sha wahala sosai.
Babe, Hajiya bata ce komai ba.
Ki bari kawai akwai labari.
To ni zan koma ciki sai in baki da ƙawayenki ku ɗan tattauna ya son Allah kai mu gobe sai mu ƙarasa sauran maganan mu a natse.
To Hajiya.
A'a ba Hajiya ba Umma. Zan je in gyara miki ɗaki, me kike so a dafa miki?
Da abin da ya samu Umma.
To shikenan bari zan san abin da zan yi wa my princess.
Uwa mai daɗi. Ba na ce miki akwai labari ba, akwai labari sosai da zan gaya muku. Na yi missing ɗinku guys.
Kulle mata.
Hajiya, haba hajiya, hajiya, Kai Sadiq! Hajiya!
A'a, zan cika da yi. A na gaske ya zo ya haka?